أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وحازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15 ga watan Jumada الثانية, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan 1 shekara 2021, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba da ke wannan layi na Hausawa Road a cikin wannan unguwa ta Tudun Wada a cikin wannan gari na Kaduna, inda muka fara gabatar da tafsiri, wanda wannan shine majalisi na biyar. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi a ciki, Allah ka ba mu ikon yi. Wanda aka ce mu bari, Allah ka ba mu ikon bari. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa na rahama a ciki, Allah ka sada mu da shi. Wanda kuma aka faɗa na azaba, to muna roƙon Allah ta'ala ya nisanta mu da abin don tsarkin sunayensa. A jiya mun tsaya a aya ta 6. Ana taɓa abin da ne ba kuwa na ji kamar ƙarin yana karuwa da kanshi ne. Jiya mun tsaya a aya ta 6, wanda za mu tashi a aya ta 7. Zalika bi anna Allah akramaka Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Allah ta'ala yake cewa zalika, mai wannan bayanin, bi anna Allah, cewa lallai shine Allah, huwal haqq, wanda shine abun bauta na gaskiya, wa annahu yuhyil mauta, kuma shine zai rayar da duk wanda ya mutu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah ta'ala yana da iko akan kowane irin abu. Wanda wannan zalika mun san cewa ismul ishara ne, wanda malamai sun kace wato shi wannan ismul ishara din mun san cewa mubtada ne. Bi anna Allah huwa al-haqq, gabaki dai wannan jumla ita ce khabar na shi mubtada din. Da aka suka ce wal isharatu ila al madhkur min bada'il khalqi ila akhir ihya'il ardi, tun daga farkon abin da Allah ya fara halitta, magana a kansa na farkon halittar ɗan adam da yadda ƙasa take rayuwa bayan ta mutu. To wannan aikin shine Allah yi mana nuni a kansa, ya ce zalika, wannan aikin na halitta ɗan adam da ƙasa bayan ta mutu, mai yin sa bi saboda cewa annallaha huwal haqqu, Allah shine abun bauta na gaskiya. Shi yasa suka ce a nan wajen, yayin da za mu ɗauki jimla ta bi annallaha huwal haqqu, ya halacci zamanto wato khabaruhu wato limubtada'in mahzufun taqdiruhu al'amru kadhalika, al'amarin yadda kaga haka haka yake. Sannan suka ce ya halatta shi ismul ishara ɗin nan ya zamanto maf'ulun bihi ne li fi'lin wa fa'ilin mahzufun, sai ya zamanto taqdiruhu fa'alna zalika, wannan aikin da ya gabata wanda muka baka labari yadda aka fara halitta a ƙasa da ɗan adam da kaza da kaza, to sai ya zamanto ismul ishara ɗin maf'ulun bihi ne wanda aka hazzafa fi'ilinsa da fa'ilinsa, shine fa'alna zalika. Allah ya ce mun aikata ainihin wato haka. Sannan suka ce ba'un ɗin ba'un ce wacce take ainihin wato sababiya a wajen wasu daga cikin ainihin wato malamai, wanda zai zamanto tana da ta'alluki da magana wanda yake an shafe shi shi ma, wanda yake hukunta matsayin zance, sai ya zamanto Zalikal madhkuru shahidun bi anna Allah huwa al-haqq. Dukkan ababen da aka ambata maka ɗin nan abu ne da ɗan adam ya gani da idansa wanda yake tabbatar masa da cewa lalle Allah shine wanda ya cancanta abota masa. Babban malami Muhammad bin Jarir bin Yazid bin Galib al'amili Abu Jafar at-Tabari, wanda ya rasu hijira 310, sai yake cewa zalika hadha alladhi dhakartu lakum ayyuhan nasu, wannan abin da na ambatar muku ya ku mutane, min bad'i khalqikum fi butuni ummahatikum, tun daga farkon halitta ku daga cikin cikin iyayenku, wa wasfina ahwalakum qabla al-milad wa ba'dahu, da yadda muka siffanta halayenku gabanin a haifi ɗan adam da bayan an haifi ɗan adam ɗin, tiflan kana ƙaramin yaro, wa kahlan ka zama matashi, wa shaykhan haraman ka zama tsoho, shekaru sun ja da yawa. Sannan wa tanbihinakum ala fi'lina bil ardil hamida, sannan muka wato faɗakar da ku yadda Allah ya kawo misali da ƙasa wacce ta mutu, bima nunazzilu alaiha min al-ghaithi, da abin da Allah ke saukarwa na ruwan sama a kanta, litu'minu wa tusaddiqu bi anna alladhi fa'ala dhalika alladhi, litu'minu saboda ku yi imani, wa tusaddiqu ku gasgata cewa bi anna dhalika alladhi fa'ala dhalika Allah, cewa dukkan wanda ya gabatar da wannan aikin shine Allah, alladhi la wato alladhi huwa al-haqqu la shakka fihi, Allah da babu kokonto cewa gaskiya ne. Wa anna man siwahu mimma ta'buduna min al-awthan wal asnam batil, duk kuma wani wanda ka riƙe wanda ba Allah ba to abun bautan banna ne. Li'annaha la taqdiru ala fi'li shay'in min dalika, domin ba ta da ikon aikata wani abu daga cikin wannan. Wanda shi yasa za mu ga a ƙarshen surar Allah yake cewa ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Allah sai ce da'ufa at-talib wal matlub. Yayin da ba wanda zai iya yin wannan aikin sai Allah, sai Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadari. Mutane da yawa ba su san girman Allah ba ne, ba sa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi. Sai ya ce wa ta'lamu anna al-qudrata allati ja'ala biha hadhihi al-ashya al-ajiba, domin kusan ikon Allah da ta sanya wa'annan abubuwa masu ban mamaki, la ya ta'azzaru alaiha an yuhyiya biha al-mauta ba'da fana'iha wa durusiha fit turabi. Ba zai ainihin wato gagara Allah bai masa wahala ya dawo da abin da yake ya lalace. Wa anna fa'ila dhalika ala kulli ma arada wa sha'a min shay'in qadirun la yamtanu alaihi shay'un aradahu. Wanda kuma ya aikata wannan babu wani abu da zai gagare shi sanda inafin abin ya kasance yadda abin yake so ya kasance. To shi yasa da Allah ya gama magana a baya sai ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Mai wannan aikin da aka faɗa a baya saboda shine Allah abun bauta na gaskiya. Shi yasa wajen takadiri na la ilaha illallah da wasu suke cewa wai babu wani abun bauta samamme in ba Allah ba, malamai suka ce galat, kuskure. Domin ka fassara la ilaha wato ba wani abun bauta ba, la ilaha mawjudun illallah, to shahidi abin da ido ke gani yana ƙaryata haka. Domin ga ababe ne nan bauta da yawa muna gani a doron ƙasa ana bauta musu. Amma idan ka ƙaddara la ilaha haqqun illallah, sai zamanto yayi daidai da wannan ayar da kuma irin wannan ɗin da ke can gaba, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Mai wannan aikin shine wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya. Duk wanda aka bauta wa in ba Allah ba to ba a yi bauta inda ya dace a yi ta ba, ba kuma bauta ba ce ta gaskiya. Wannan shine abin da ke faruwa. To shi yasa za mu ga cewa lafazi na alhaqqu, yayin da malamai suka bibi Qur'ani sai suka ga cewa yana komawa zuwa ga ma'anoni kamar haka. Akan kira alhaqqu da ma'anar shi kanshi Allah subhanahu wata'ala din. Shi yasa za mu ga Allah yana cewa law ittaba alhaqqu ahwa'ahum, da a ce alhaqqu shi Allah yana bin duk abin da mutane zuciyarsu take so, To da yanzu sama da ƙasa ta riga ta lalace. Sannan za mu ga a nan wajen ya faɗa da kansa, ya ce zalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Sannan za mu ga cewa yana daga cikin lafazin da Qur'ani ke amfani da shi na al-haqq da ma'anan al-Qur'ani. Allah ya ce wa kadzaba bihi qaumuka, sai ya ce wa huwa al-haqq qul lastu alaikum biwakil. Sannan yana cikin lafazin da Qur'ani ke amfani da shi na al-haqq da ma'anar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun, suka shaida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaskiya ne. Sannan addinin musulunci ma haka, Allah ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Sannan akan yi amfani da lafazin al-haqqu da ma'anan al-adlu, kamar yadda za mu ga a Qur'ani yana ta maimaituwa cewa qala rabbukum bil haqqi wa rabbuna ar-rahmanul musta'anu ala ma tasifun. Sannan lafazin al-haqqu yana zuwa a Qur'ani da ma'anan at-tauhid, kamar yadda Allah yake cewa laqad ji'inakum bil haqqi walakin aktharukum lil haqqi karihuna. Saboda mutane ba abin da suke ki kamar tauhidi, shi yasa kana iya zuwa kowane karatu kai a zauna lafiya, amma da ka ɗauko karatun aƙida to yanzu ka ga an tashi ƙura, ƙura ta tinnike sama. Sannan lafazin alhaqqu yana zuwa da ma'anan ainihin wato as-sidqu, gaskiya, kamar yadda Allah ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun hu, sai ya ce qul i wa rabbi innahu lahaqqun wa ma antum bimu'jizina. Sannan lafazin alhaqqu yana zuwa da ma'anan almalu, dukiya. Da haka za mu ga Allah yake cewa falyaktub wal yumlil alladhi alayhi alhaqqu wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a. Sai ya ce fa in kana alladhi alayhi haqqun, kaga haqqun a nan wajen ana nufin kuɗi ne, ba haqqun da ma'anan gaskiya da ainihin wato ka sani ba. Sannan akan yi amfani da lafazin alhaqqu a Qur'ani da ma'anan alwujub, kamar yadda Allah ya ce walau shi'ina la'atina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina. Sannan akan yi amfani da lafazin alhaqqu a Qur'ani da ma'anan ainihin wato alhajjatu, buƙata, kamar yadda mutanen Annabi Lutu suka ce qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nuridu. Sannan akan yi amfani da lafazin alhaqqu a Qur'ani da ma'anan alhazzu, rabo. Shi yasa Allah ya ce wa fi amwalikum haqqul lisa'ili wal mahrum, wanda alhaqqu yana nufin shine alhazzu. Sannan akan yi amfani da lafazin alhaqqu da ma'anan albayanu, kamar yadda za mu ga Allah yana cewa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi alhaqqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. Sannan al'amarin ɗakin Ka'aba, Allah sai ya ambaci alhaqqu cewa alladhina atinahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamuna, wanda yana nufin al'amarin Ka'aba da al'amarin manzon Allah. Sannan yana zuwa da ma'anan wato bayyana al-halal wal haram, shine idahul halal wal haram. Da haka za mu ga Allah yana cewa zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shakkin ba'id. Sannan yana zuwa da ma'anan wato la ilaha illallah, shi yasa Allah ya ce lahu da'watul haqq. Da haka ake kiran kalimatu la ilaha illallah ake ce mata kalimatu haqq. Sannan yana zuwa da ma'anan ainihin wato inqida'ul ajli, yankewar ajali. Da haka za mu ga Allah ya ce wa ja'as sakaratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahi. Sannan kuma yana zuwa da ma'anar abin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya zartar cewa sai ya faru, kamar yadda ya ce inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna. Sai ya ce wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Sai ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah, sai ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, kaga wa dhalika huwa al-fawz azim. To sannan ya faɗa ya ce qala hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqa. Alƙawarin Ubangiji na gaskiya ne, ya riga ya zartar cewa sai ya faru. Wa annahu yuhyil mauta Kuma Allah shine wanda zai rayar da duk wani wanda ya mutu. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah yana da iko akan kowane irin abu. Shi yasa zaka ga in ka karanta suratul Fatiha, daga sanda ka ce maliki yawmiddini, wanda i mallaki ranar sakamako, idan kana ganin in an mutu ba za a tashi ba, sai da ya kawo maka guri ɗaiɗai har guri biyar, ya kashe wasu mutane a duniya ya tayar da su, don ka yadda. In ma baka yadda ba, ka gani ka tabbatar abin zai yi, wanda duk ya mutu sai Allah madaukakin sarki ya tayar da shi. Wannan shine da haka mu mun yadda, mun aminta cewa Allah yana da iko akan kowane irin abu. Abin da kake ganin ma mustahili ne, ba zai yiwu ba, to a wajen Allah ya fi komai sauƙi. Wa huwa ahwanu alaihi, a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya fi sauƙi. Sannan aya ta gaba ya ce wa anna sa'ata atiyatu.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Allah ta'ala ya ce wa anna sa'ata, kuma lallai tashin alkiyama, atiyatu, wallahi sai ta zo, la raiba fiha, kuma ko kokonto babu a cikinta. Wa anna Allah, kuma lallai Allah subhanahu wa ta'ala, ya ba'athu man fil qubur, sai ya tashi duk wanda ke cikin kabari, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar da shi. Wannan shine. To da haka wannan abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa nan wajen, ya ce wa anna sa'ata atiyatu, duk bayanin da ya gabata a baya wato shimfiɗa ne na a kafa ma ɗan adam dalili cewa fa lalle alƙiyamar da yake ganin ba za ta zo ba, za ta zo. Shi yasa a zamanin annabi Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, arna suka kalli annabi suka ce la ta'tina sa, alƙiyama ba za ta zo ba. Allah ya ce kul, ka ce bala wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la ta'atiyannakum, wallahi sai ta zo muku. Shi yasa za mu ga yayin da ya kawo anna, ga sunanta shine sa'a, ga atiyatun shine khabar ainihin wato nata. Da haka malamai suka ce wato wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, alqiyama za ta zo. Waliya'lama an-nasu anna sa'ata sata'ati fil waqtil muhaddad laha, alqiyama za ta zo a cikin lokacin da Allah ya haddade mata ya ce za ta zo. Sannan kuma matsalar yaushe ne za ta zo, wannan yana daga cikin ilimin da Allah ya bar wa kansa sani, ta yadda ko annabawan Allah an zo fagen da annabi ma da aka tambaye shi aka ce masa mata sa'a, cewa ya ai wanda ake tambaya bai fi mai tambaye sani ba. Yana cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bar ma kansa sani, sama da ƙasa babu wani mahaluki da yake da amsar da zai iya bayarwa idan an masa tambaya akan wannan. Za mu ga cewa Annabi Musa lokacin da yake dawowa daga garin Misra, Madiyana zai dawo Misra, akan hanya lokacin da Allah ke magana da shi yana ce masa wa ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, ka saurari abin da zan maka wahayi. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salata li dhikri. Magana ta gaba bayan bautar Allah da maganar sallah, sai Allah ya ce masa inna sa'ata atiyatun, alqiyama fa tana zuwa, akadu ukhfiha, Allah ya ce na ɓoye ta, ba wanda ya san yaushe za ta zo ne, kuma za ta zo ne litujza kullu nafsin bima tas'a, dan a saka ma kowace rai akan abin da ta yi aiki. Sai Allah ya ce fala yasuddannaka anha, kakka kuskura ka bari itoshe ka ya karkatar da kai, man la yu'minu biha, duk wanda bai yi imani da lahirar ba. Da haka da wanda bai yi imani da lahira ba, in ya gina rayuwarsa, kana musulmi ka zo kai ma kai ginin rayuwarka irin wannan ginin, to daga ƙarshe ka jefa kanka cikin matsala. Shi yasa Allah ya ce man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda, da ya san zuciyarsa sai kuma ya halaka. To yanzu za ku ga cewa galibin mutanen da ba su imani da lahira ba, wanda har sai da Allah ya kalle su ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, duk abin da yake na rayuwar duniya ne na bayyane to sun san yadda yake, amma wahum anil akhirati hum ghafilun. Lahira kwata-kwata ba ta ajandar su. Mutum ya tashi da safe, ba magana zai zo sallar asuba, bai zuwa sallar azhar, bai zuwa la'asar, ba magariba, ba isha'i, bai zuwa majalisin karatu, bai azkar.
To dama da zarin ya tashi wanke irinsa kawai zai yi brush, ya sa kaya, sai wajen aiki. Ya je aiki ya dawo, ya gina gari, ya gina kamfaninnika, ya gina titina, bai da abin da zai yi. To la'asar tana yi ya dawo daga aiki, dole ya nemi wani filin wasa wanda zai je ya ɗauke masa kewa. To wanda tsarin rayuwarsa shine haka, kwata-kwata maganar lahira ba ta a ajanda shi. Kai da kake da ajanda biyu, kana cewa atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana, sannan sai ka zo kai ginin rayuwa irin tashi, ka kusan wallahi ba za a wange lafiya ba, ba za a wange lafiya ba. To wannan shine hali da da yawa daga cikin al'umman musulmi suka fada a yanzu wajen gina wa kansu rayuwa irin tsarin mutumin da kwata-kwata ajandar lahira ba ta gabansa. Da haka za mu ga Allah yana ta maimaita, yana cewa inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha, alkiyama za ta zo ko kwanto babu, amma walakin na aksaran nasu la yu'minun, mafi yawancin mutane ba su imani ba. Mu kuma musulmin wanda za mu ga cewa alkiyama ɗaya ne daga cikin rukunnan imani guda shida, wanda in an ce ma abu rukuni, abinda idan guda 10 ne, in ɗaya ya samu matsala, in an tafi lahira taran ba su da amfani. Imaninka da lahira idan ya samu matsala, da imaninka da Allah da mala'iku da annabawa da imaninka da ƙaddara da littattafai, in an tafi lahira ba shi da wani amfani, saboda ɗayan ya samu matsala. To mu kuma lisanul hal ɗinmu ne yanzu shi yake nuna cewa kaman ba mu yadda akwai lahirar ba, ba lisanul maqal ba. Lisanul maqal mun faɗa mun yadda cewa akwai lahira, domin yanzu ga Malam Suleiman yanzu a zaune, ga waya kusa da shi, in na ce miƙo min wayan nan da Allah, sai ya kalle ni sai ya ce ba zan miƙo ba. Kaga wannan maƙal ɗin shi ne, maganarsa ce ya faɗa cewa ba zai yi ba. Amma in na ce da Allah miƙo min waya, yana ji na sai ya banza da ni ko amsa bai bani ba. Halin yana nuna cewa ba zai miƙo min wayar ba ne. To halin na al'ummar musulmi, aikin yana nuna maka cewa da yawa yawan an yi imani da lahirar a baki, amma a aiki wallahi ba imani cewa lahirar za ta zo ba. Shi yasa ake cewa dama inna ma yusaddiqu qawlal mar'i ma huwa fa'iluhu. Kowane mutum abin da ke gasgata shi shine aikin da yake ba maganar da yake yi ba. To dan haka Allah ta'ala yake cewa alkiyama za ta zo kuma babu kokonto a cikinta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wanne ne yake da matsala ne? Wannan ne? To ya daina, kamar wannan ɗin masu an rage shigo ya isa haka ko yana mana ihu, yana damun mu da hayaniya. To dan haka za mu ga cewa alƙiyaman haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ta zo. Yanzu ka tambayi duk ɗalibin da ya taɓa yin jami'a, maki biyu uku, ya san yana iya ɗaga shi ya kayar da shi. Duk ɗalibin da ya yadda cewa jarabawa tana zuwa kuma bai san kari oba ko bai so ya kunyata, da aka ga zai yi karatu da safe, ya yi karatu da rana, ya yi karatu da daddare. Wani ko a hanya ka gan shi sai ka gan shi da littafi yana karatu, saboda gudun kada jarabawa ta zo ya wulaƙanta. Amma sai ka ga babbar jarabawa wacce idan aka tafi aka faɗi ba a dawowa a gyara, amma tattalin da mutum yake mata ba ta kai tattalin da yake wa jarabawar duniya ba, da in an samu matsala ana iya komawa a gyara. Wannan shine halin da muke ciki yanzu. Da haka za mu ga Allah yana cewa idza qila, in an ce musu inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah fa da ya cewa zai tashi mutane gaskiya ne, wasa'atu la raiba fiha, qultum ma nadri masa, haka sukan cewa mu musamman menene tashin alƙiyama, in nuzunnu illa banna wa ma nahnu bimustaqinin, mu kawai zato muke ba mu tabbatar da cewa alƙiyaman nan tana zuwa ba. Sannan za mu ga Allah yana cewa awalam yarau, shin wa'annan mutanen ba sa ganin anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah da ya halicci sammai da ƙasai, qadirun ala an yakhluqa mithlahum, yana da iko ya halicci kwatankwacin su. Shi yasa in lahira ta zo sai ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, akwai ranar da wannan saman ba ita ba Allah zai sa a canza ta, wannan ƙasar ba ita ba Allah zai sa a canza ta. Allah ya ce wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi, Allah ya kawo ajali isanya na karewar duniya wanda babu kokonto sai ya zo. Amma fa aba.
Fa abu zalimuna illa kufura, wanda suke azzalimai ne suka ƙi sai dai su kafirci. Haka za mu ga da ya kawo magana Ashabul Kahfi, kafin ya gama sai da ya ce wa kadhalika a'asarna alaihim liya'lamu anna wa'adallahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha iz yatanaza'una bainahum amrahum faqalu bunu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Kaga Allah ya tabbatar da cewa lallai za ainihin wato tashin alkiyama. Sannan ga rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fihi. Allah kai zaka tattara mutane a wurin da babu kokonto a ciki. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Sannan Allah ya ce fa kaifa idza jama'anahum li yawmin la raiba fihi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yaya za su yi idan muka tattara su a wurin da babu kokonto a cikinsa? Sannan Allah ya faɗa mana ya ce Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Sai ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Waye fa Allah gaskiyar zance? Sai ya tattara mu a wurin da babu kokonto a ciki. Sannan Allah ya ce qul liman ma fis samawati wal ard. Kaga sai ya ce qul lillah. Sai ya ce kataba ala nafsihi rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Da haka wallahi sai ya tattara ku zuwa ga wurin da babu kokonto a ciki. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Sannan Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyya litundira ummal qura wa man hawlaha wa tundira yawmal jam'i la rayba fihi. Akwai ranar tattaruwa kuma babu kokonto wannan yizunin yana zuwa. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sayr. Zaka ga wata jama'ar a hanya za su tafi aljanna, zaka ga wata hanya jama'ar a hanya za a tafi wuta. Shi yasa muke faɗa muke cewa abu guda uku suna da sauƙin samu a rayuwar ɗan adam, da rayuwar ta yanke suna da wahalar samu. Akwai alma'u, ruwa. A kowace ƙasa in ka zagaya a duniya zaka ga ba abin da ya kai ruwa sauƙi wajen siya, babu. Saboda haka shi Allah yake ratato da shi ta ko'ina, amma rayuwar tana yankewa da ka koma zuwa ga Allah. Inda za ka fara ganin ruwa mai kyau ka sha sai dai taukin Kausara. To nan kuma da kayan rashin sa'a, ita yana daga cikin matsalar bid'a. Za ka din faro to kogin za ka taho, mala'iku su kangi, annabi ce ku dakata, ku dakata, jama'a ta ce a ce ina ai wayannan yan overdose ne a addini, ai sun yi overdose, ai ka gani baddalu wa gayyaru ba a daka rasu, ai sun kara, ai ba haka yadda kai addinin, ai ba haka suka yi ba. To sai a ce fasukan fasukan. To kaga wanda annabi ya kore shi a gaban Allah ba wanda zai iya karɓar shi kuma yana cikin matsalar bid'a. Sana abu na biyu akwai inuwa. Zaka ga komai a rayuwar ɗan adam yana da inuwa, har sai da Allah ya ce alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla walau sha'a laj'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa alayhi thumma qabadnahu ilayna qabdan yasira. Amma rayuwar tana yankewa, babu inda zaka ga inuwa kuma sai ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wata'ala. Sannan abu na uku akwai hanya. Yanzu gashi yana cikin abin da Allah ya ta faɗa a Qur'ani, allazi ja'ala lakum al-ardha mahadan wa salaka lakum fiha subula. Wani hanyar da ya biyo zuwa wajen karatun nan in ya tashi sai ya zaɓi wata ya koma, saboda ga hanyoyin da yawa. Amma a lahira hanya biyu ne rak, fariqun fil jannati ne wa fariqun fis sayr. Ba wanda zaka gan shi a lahira yana yawo bai san inda zai shi dan iskar lahira ne, wallahi ba zai yi ba, bai taɓa yi ba. To shi yasa Allah sai yake cewa wa anna sa'ata atiyatu la riba fiha. Lalle alqiyama za ta zo. Kuma a gurin Allah yake ce mana azifatul azifa, ga mai gabatowa nan fa tana gabatowa, laysa laha min dunillahi kashifa. Allah yana cewa innahum yarawnahu ba'ida, mutane suna ganin alkiyaman nan tana da nisa, amma Allah ya ce wa narahu qariba, mu kuma ganin muke tayi kusa. Sannan in baka gane ba ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Al'amarin tashin alkiyama a wajen Allah kaman ka rufe idan ka ne ka buɗe, ko ya fi haka kusa. Da haka tunda Allah ya ce tana kusa, ko ka gane ko baka gane ba kusan take. A gurinka ne kai kake ganin abin yana da nisa, amma haka take, kusan take. Kuma Allah ya ce za ta zo. Da haka malamai suka ce muna da sa'a guda uku. Akwai as-sa'atu as-sughra.
Shine man mata qad qamat qiyamatu. Kai da ka mutu, to kai shikenan taka sa'a ta tsaye. Shi yasa wani magabaci ya halicci jana'izar wani, ana binne shi, ya kalle shi ya ce amma haza faqad qamat qiyamatu. Wannan kan alƙiyamarsa ta tsaye. Sannan muna da as-sa'a al-wusta, shine ƙarni ɗaya, shekara 100, wanda annabi ya ce wannan al'ummar tashi mafi yawanci shekarunta 60 ne ko 70 ne. Idan ka samu wanda ya kai shekara 70, zai faɗa maka ya ce mafi yawancin abokansa da suka taso, idan su 10 ne, in an lissafa sai ka ga ba su wuce mutum biyu ba ko uku, bakwai sun koma zuwa ga Allah ko takwas. To sai ka ga a yanzu kaman a garin Tudun Wada ɗin nan, inda za a zagaye ta kaf ɗinta yanzu, a ce ana neman mutanen da suka wuce shekara 100 yanzu, na tabbatar yanzu a Tudun Wada da wuya a samu cikin hannun mutum 10 wanda suka haura shekara 100 100, da wuya. Da aka sai kaga duk wanda ya haura shekara 100 a duniya, sai ga yana cikin wanda ake buga kwatance da shi wajen daɗewa wajen shekaru. To wannan ita ce sa'a alwusda, wanda kuma wannan yana faruwa. Sannan muna da as-sa'a al-kubra, wanda ita ce su kafirai suke musun cewa ba za ta zo ba. Sai kuma wanda suka ɗauki hanya irin ta kafiran, shine Allah ya dinga mai da martani ya ce wallahi sai ta zo, wallahi sai ta zo. Saboda haka sai da Allah ya saukar da sura a cikin Alƙur'ani, sunanta Suratul Qiyama. Allah sai da ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, wanda la ɗin suka ce sila ce li ta'khidin nafi, shine taqririn sa wa uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da wannan alqiyama. Sannan wala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ya ce ay hasabul insanu allan najma'a izama. Yanzu dan adam yana ganin idan ya mutu ba za mu iya tara kasusuwan sama mu dawo da shi yadda yake. Allah ya ce to bala qadirina ala an nusawwiya bananahu. Shi yasa idan aka ce magana ake yi, magana ta Allah ce, to an gama magana. Wannan daɗin maganan ne da Annabi Musa ije miƙati yayi magana da Allah, ya ji maganan Allah, shi yasa ya ce ma yana so Allah ya fito ya gan shi. Shi yasa da Allah ya tashi sai ya ce bala qadirina, muna da iko an nusawwiya banana, ba wai ƙashin ɗan adam ba, a'a, banana ɗin nan, wannan shine zanen hannun. Allah ya ce muna da iko yadda zanen hannun yake sai mun dawo da shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala cikin kamalarsa da iyawarsa da ƙudurarsa da kasancewarsa buwaye gagara misali, wanda ya ajiye sammai guda bakwai ba tare da ya kafa dirkar da za ta riƙe masa ginin ba, sai ya ce bala ƙadirina ala an nusawiya, muna da iko wannan zanen na hannun ɗan adam sai mun dawo da shi yadda yake. Kaga idan ana maganan wannan zanen za a dawo da shi, to kai ɗin ba ta kai ake yi ba. To menene hikiman cewa bala qadirina ala an nusawwiya banana? Da aka tashi bincike sai aka gane cewa yanzu wannan finger ɗin, zanen da ke jikin hannun nan, adadin ɗan adam ɗin da Allah ya a duniya duk yawansu yanzu wannan nawa ni kaɗai nake da shi, duk duniya ba mai irin nawa. Sannan na hannun hagu daban, na hannun wa dama daban. Shi yasa sai turawa suka yi bincike, kaga sai suna amfani da tamfarin cewa in ka zo yin abu ka daddafa in yatsunka, wani ma in ya zo ya daddafa. To duk ran da ka je ka daddafa abu kaga an zo an dafe ka an ce kai ne, to kai ne. Don wannan duk duniya wallahi in ba shi kai ne, in ba kai ba duk duniya ba mai irin naka. To shi yasa Allah sai ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana, wallahi muna da iko wannan zanen na yatsun dan adam ma sai mun dawo da shi. To alkiyama za ta zo, kuma Allah madaukakin sarki ya ce sai ta zo din, kuma za ta zo, ko kai mata aiki ko kada Allah ya sa kai aiki, shi dai inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata yana jiran kowa. Kuma tun daga mutuwa idan kayi abun tsiya yana da wannan zi'ati garka, in kayi na kirki yana da wannan shitati na shita, kowanne daidai yake da kai. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa annallaha, kuma shi Allah ya ba'athu man fil qubur, sai ya tashi duk wanda ke cikin kabari. Daga sanda Allah ya fara halitta ɗan adam na farko da ya fara mutuwa zuwa yanzu, babu mahalukin da zai iya faɗa maka mutum biliyan nawa ne kwance a ƙasa.
Shi yasa Allah ya ce alam naj'al al-arda kifata, ashe ba mu sanya ƙasa ta zamanto muku matattara ba, a haya'an wa amwata, wanda suke rayuwa su rayu a kanta, wanda suka mutu kuma a buɗe ta cikin su a mayar da ita. Qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. To shi yasa ina mamakin wanda suke inkarin azabar kabari cewa wai ba su yadda ba akwai azaba a kabari. To da akwai wanda ya je cikin su ya dawo, da sai ya mana ƙarin bayani. Saboda shubohin da suke kawowa shubohi ne wanda suke wahiya masu rauni. A ce wanda kura ta cinye, ai shi ba a sashi a kabarin ba, wanda me aka cinye a teku, wanda kaza aka yi hatsarin jirgin sama ya tarwatse, wanda kaza, wanda kaza. Sun manta cewa dukkan rayuwar da ɗan adam zai bayan mutuwa ita ake ce mata kabari. An binne shi ko ba a binne shi ba. Za mu ga lokacin da Allah yake so ya tabbatar da ƙudurarsa cewa ya ƙutular insanu ma akfara, an tsinewa ɗan adam mai isa ɗan adam kafirci, ko mai ikai mamakin kafircin da ɗan adam yake. Allah ya ce ainihin wato min ayyi shay'in khalaqa, wai daga wani abu aka halicci ɗan adam haddi ya isa ya yi fito na fito da Allah. Allah ya ce min nutfatin khalaqahu faqaddara, daga digon mani ne fa Allah ya halicce shi ya kaddara halittar tasa. Thumma sabila, sannan Allah ya hore masa hanyar fitowa duniya. Thumma amatahu, sannan Allah ne zai kashe shi. Sannan kuma fa akbarahu, sai sa a yi masa kabari. Kaga yayin da Allah ya ce summa amatahu, shi da kanshi ya ce idan ya kashe ɗan adam, ka yadda duk wanda ya mutu Allah ne ya kashe shi, amma akwai sababin wani ya zama sababin mutuwar wani. Sannan sai ya kawo fa'un fa akbarahu, wanda harfu atfin ne wa ta'qib, nan take da ya mutu bai buƙatan a ɓata lokaci, yanzu yake buƙatan a yi masa kabari. To wannan fa akbarahu din, kaga Allah ne da kanshi ya faɗa ya ce yayi masa kabari. To Allah ne yake zuwa da kanshi ya ce a yi masa kabari, ko a'a ya ba da umarni ne a tsarin shari'a ga yadda za a yi masa kabari. Sannan Allah da ya ce summa amatahu fa akbarahu, ai shi ya kamata ka fara tambaya. Wanda kuma ya mutu ba a binne shi ba, shi kuma ba ya za a yi da shi. Wannan ba sa ganewa a cewa akwai abin da yake kharaja makharajal galib, ya fita mafitar abin da yake shine mafi yawa. Shi yasa malamai suke cewa abin da yake An-Nadr kalma'adu, idan abu ɗan kaɗan ne yana faruwa ana ba shi hukuncin babu wannan abin ne. Kamar yadda za mu ga Allah ya kalli ɗan adam ya ce masa laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim, mun halicci ɗan adam cikin mafi kyawun sifa. Don kaga wani mutum ya samu matsala a halittarsa yana da muni, ba za ka ce Allah ya karya ba. A'a, wannan kharaja makharajal mai galib ne, An-Nadr kal ma'adum, abin da yake kaɗan ne kaman babu shi ne. Da haka za mu ga Allah ya ce summa idza sha'a ansharahu, sannan duk lokacin da Allah ya ga dama ya tashi ɗan adam ɗin, shi yasa ya ce kalla lamma ya qadi ma amara. Wallahi kowane mutum sai ya bar duniya bai gama aikin da Allah ya sa shi ba. Shi yasa annabi ya ce ba wanda ya isa ya shiga aljanna a cikin ku da tsantsagwaron zunzurutun aikin shi sai da rahamar Allah. Aka ce haka, ya ce hanni sai da rahamar Allah. Saboda in yanzu an ɗauko ka an ce ka yi aiki a nan wajen za a baka 500,000, ka fara aiki tun safe hanyar ma ko rabi ba kai ba. Ai kaga a ka'idar aikin da aka yi da kai baka cancanci biya ba. Sannan masu aikin kuma suka ɗauko kuɗinka suka baka, tausaya maka suka yi. To tunda kowane ɗan adam zai bar duniya ya koma zuwa ga Allah bai gama aikin da aka sa shi ba, wallahi in kaga an biya shi Allah rahama ya masa, amma bai cancanci a biya shi ba. Shi yasa manzon Allah ya ce hanni da haka sai Allah ya ce falyanzurul insanu ila ta'ami, dan adam ya kalli abincin da yake ci mana. Anna sababana al-ma'a sabba summa shaqaqa al-arda shaqqa. To za mu ga cewa yayin da Allah ya ce summa amatahu fa aqbarahu, da dan adam ya mutu sai Allah ne ya sa a yi masa kabari, ga tsarin yadda za a yi masa kabari. Dan adam na farko da ya fara mutuwa, ba Allah ya ba mu labari a suratul ma'ida ba cewa fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Da ransa ta ƙawata masa ya kashe dan uwansa, ba wanda ya taba mutuwa ya rasa yadda zai fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Sai Allah ya turo hankaki, wasu sun ce mala'iku ne. To mu dai mun tsaya zahirin Qur'ani, Har sai sanda aka samu hadisi ya ce wa'annan hankakin mala'iku ne, to sai mu fassara Qur'ani a haka. Suka zo suka nuna masa ga yadda zai rufe dan uwansa. Qala, yake cewa, ya wailata a ajastu an akuna misla hadha al-ghurab fa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadim. To da haka za mu ga cewa daga nan ne Allah sai ya ce wa annabi, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum alami. Kakka sake yin sallah akan duk wanda ya mutu daga cikin munafikai, kuma kakka zo kan kabarin shi ka tsaya kai masa addu'a, saboda innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Sannan Allah yana ce mana, wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, ba za a taba hada rayayyu da matattu ba. Inna Allah yusmi'u man yasha'u wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Allah shi ke jiyar da wanda ya ga dama, kai baka isa ka jiyar da wanda ke cikin kabari ba. Da haka akwai bambancin da sami'a yasma'u da asma'a yusmi'u. Da haka duk wanda kaga yana cikin kabari, abin da Allah ya faɗa annabi bai iya jiyar da shi, sai dai Allah ne zai jiyar da shi. Shi yasa a wani hadisin ya ce, laula Allah ta dafaru, ba dan ku daina, kada ku daina zuwa binne matattu ba, to da na roki Allah ya jiyar da ku irin ake yadda ake jiyar da ni irin ana wa mutum a kabari. Yanzu ba ganin ga makabarta ba, yanzu za ka je wuce ka ji ana kilan wani a wani waje ƙara bin hanya. Eh, malam sani, kai kake bi ta gurin kullum, ka je wucewa ka ji ana dukan wani a nan yana wayo Allah. Ka gani, ka ga ba wanda zai ƙara bi. Sannan Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Sun ɗeba tsammani daga lahira kamar yadda wanda ke cikin kabari aka riga aka ɗeba tsammanin rayuwarsa zai dawo. Sannan Allah ya ce, idan sama'un fatarat wa idal kawakibun tatharat wa idal biharu fujjirat, sannan wa idal quburu, idan ainihin wato kaburbura aka tayar da waɗanda ke cikinta. Sannan Allah ya ce, afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idin la khabir. Kaga afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur, idan aka tayar da waɗanda suke cikin ainihin wato kaburbura. Sannan Allah ya ce mana, alhakumu at-takathur hatta zurtumul maqabir. Alfahari da dangi da gurin kuwa sai ya tara duniya ya hana mafi yawancin mutane su bauta ma Allah, har sai kun ziyarci makabarta. Wannan zurtumul maqabir ba da ma'anan ku kuna da rai ba, bari ku je makabarta ziyara ku dawo, a'a, hatta zurtumul maqabir. Idan ka je aka rufe ka a kabari, tunda wajen ba zama ba ne na dindindin, akwai lokacin da za a inda ba ga dan uwa Malam Sani Alkano ya zo ba, tunda yana da lokacin da yake muhaddad, zai gama abin da yake koma inda ya fito, yana nan a matsayinsa na mai ziyara. To in aka rufe ka a kabari, ko shekara nawa za ka yi, tunda za ka tashi ka bar gurin ka koma zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce hatta zurtumul maqabir. Ana nan, ana nan, ana nan har sai kun ziyarci makabarta. Shi yasa Allah sai ya ce, kalla sawfa ta'lamu, da sannu za ku sani. A yaushe? Daga lokacin da aka saka ainihin wato lokacin mutuwa, yanayin mala'ikun da za a turo maka su ɗauki rai. Thumma kalla sawfa ta'lamun, sannan da sannu za ka sake sani lokacin da za ka ga mala'iku za su zo su yi maka tambaya a kabari. To wannan zindiƙin, wannan mulhidin, shine ya je ya ɗauko cewa shi bai yadda akwai azabar kabari ba da tambaya a kabari. Ya ce bai yadda ba. Hadisan da suka zo cikin Bukhari da Muslim, ya ce duka duk wannan hadisan maganin azabar kabari ƙarya ne. Da haka za mu gaban da wannan Allah ya kira kabari da wasu sunayen, kaman abin da Allah ke ta wani fika fi suri fa idahum min al ajdas ila rabbihim yansilu. Za a yi busa a cikin ƙaho, sai ga mutane za su fito daga cikin kaburburansu. Banda alƙabru, Allah ya ce masa min al ajdas ila rabbihim yansilun, sai ga mutane za ga suna kwarara, kowa yana gangarawa zai koma zuwa ga Allah. Sannan haka Allah ya ce khushi'an absaruhum yakhrujuna min al ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Wato suna masu ainihin wato gaugawa, haka za su fito khushi'an absaruhum, idanunsu suna ainihin wato kaskantattu, ta yadda za su fito daga cikin kabari kamar fara wacce aka watse ta.
Muhti'ina ila da, suna masu gaugawa wajen amsa kiran mai kira. Yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir. Kafiri kan da ya tashi zai ce wannan wunin yana da wahala ƙwarar gasken gaske. Sannan haka Allah ya ce fadarhum yakhudu wa yal'abu, ka ƙyale su su ci gaba da kutsawa cikin banna da wasa da addini hatta yulaqu yawmuhum alladhi yu'adun. Allah ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdasi sara'an ka'annahum ila nusbin yunfidu. Ranar da za su fito daga kabari suna gaugawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk rayuwar da za ta faru bayan mutuwa ita ake ce mata kabari, ko ma yaya rayuwar take. Ƙur'ani ya kira kabari ne ya kuma alaƙanta shi da ɗan adam, saboda galibin da mafi yawancin mutane idan sun mutu sukan samu daman aji a binne su, a rufe su a kabari, ko da ko mutanen ba musulmi ba ne. Amma ba shi yake nuna cewa wanda yake wato an binne shi a kabari ne kaɗai ake da ikon masa azaba ba, wanda ba a binne shi ba ikon a yi masa azaba ba. A'a, saboda ai Allah yana da iko akan kowane irin abu. Sai kaga kuna iya zaunawa da mutum, ba wai sai ya mutu ba, yana kusa da kai, bacci ya ɗibe shi, amma a baccin wata matsala na faruwa da shi, yana gumi, kai kuma kana kusa da shi baka ma san me ke faruwa. Sai ya farka sannan zai faɗa maka ai wani bala'i ne ya taso mai, suke ta kici kici da shi. Kai dai kaga yana bacci yana gumi, amma me ya faru, me ya faru baka sani. Wannan fa a duniya ga ka gashi yana bacci, baka ma san me yake faruwa ba. To sai an zo sai mutane su ta kawo wasu abubuwa na hankalin banza da shirme cewa ai yaya za a ce kaza, ya za a ce kaza, ya za a ce kaza. Yanzu kun ga wannan littafin na Shehu Abdullahi Gwandu, Miftahu Tafsir, da littattafansa da yawa da na Shehu Usmanu, yayin da shi tashi kawowa a babi na as-sam'iyyat, wanda su a sha'ira idan suka ce as-sam'iyyat suna nufin abin da ake ji ta fuskar wahayi na aƙida, wanda ba za a iya tabbatar da shi ba sai ta hanyar dalili, sai ta hanyar wahayi. Kaga abin da Shehu Abdullahi Gwandu ya fara da shi shine haqiq azabal qabr bis su'ali wa anna mautal khalqi bil ajali. Kaga sai ya ce haqiq, ka tabbatar da azabal qabri, cewa akwai azaba a kabari, sannan ka tabbatar da cewa a kabari bis su'ali akwai tambaya a ciki. In ka bi littattafan Dan Fodiyo haka zaka gani. Sannan ga Algunya ta Shehu Abdulkadir Jilani yana faɗa cewa waya a taqidu Ahlus sunna, Ahlus sunna suna kudirta cewa akwai azaba a kabari, sannan akwai tambayar mala'iku da za su yi wa mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal abdal mu'mina idza mata, bawa mumini da ya mutu aka je aka sashi a kabari, wa tawalla anhu ashabuhu, mutanen shi suka juya baya, ɗaya kunnen shi na ƙasa, annabi ya ce yana jin mala'ikun da za su taso su yi masa tambaya. Na saman kuma annabi ya ce an dawo masa da rai, wa innahu la yasma'u qara'ani alihi, yana jin ƙarar takalmansa za su dawo gida. Mala'iku za su zo su tashi, za su ce masa tashi bawan Allah. Za su yi masa tambaya guda huɗu. Akwai man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka wa ma ilmuka. Menene wannan? Kuma wannan fa aqidar fa hatta a cikin littafin wato Alfiyatu Sira na baban shi Malam Nasiru Kabara, wanda aka hada da na aqida, ya tabbatar da cewa wannan aqidar na cewa akwai azaba a kabari da tambaya akwai. To sai ya zo ya ƙaryata baban shi, ya ƙaryata su Shehu Usmanu, su Shehu Abdullahi, ya ƙaryata su Shehu Abdulkadir Jelani. Sannan saboda mugun mayaudari ne lamba ta ɗaya, har yanzu kuma yana intisabin kansa zuwa ga wai Ƙadiriya Riyadil Janna. Ƙarya yake. To duk wanda ya je ya karanta Algunya zai ga Shehu Abdulkadir yana ta cewa ya ataqidu Ahlus sunnati kaza, Ahlus sunna suna ƙudurin kaza, Ahlus sunna suna ƙudurin kaza, Ahlus sunna suna ƙudurin kaza. To wannan insha Allah zan samu lokaci zan khassase wato wani lokaci na musamman dan raddi dangane da duk shubuhin da ya kawo akan cewa babu azaba a kabari. Akwai hadisai suna nan da yawa da annabi ya tabbatar, kuma Qur'ani ya tabbatar. Na farko dai baka isa baka ƙaryata maganan kabarin, tunda Allah ne ya faɗa cewa annallaha ya ba'athu, duk wanda ke cikin kabari sai Allah madaukakin sarki ya tayar da shi.
To tunda ko annabi ya tabbatar da cewa akwai azaba a kabari, dole za mu tabbatar cewa akwai. Sannan dama tawa'ifin da suka yi inkarin azabar kabari, za ka ga mu'tazila ne, sai kuma khawarij. Su ne suka ce ba su yadda akwai azaba a kabari ba. Daka duk wanda kaga yana tafiya akan wannan manhajin, to ko dai ya yi iktibasin wani abu na mu'tazilanci, ko ya yi iktibasin wani abu na khawarij. Khawarij din akwai ibadiyya, suna nan daban-daban daban kashe-kashen su. Kai ka sani, Malam Sani, akwai wanda kwanan nan yana so zai zo ya program, a ba shi dama akan azabar kabari, bai da ita mana ce a ba shi dama. In ya gama tukunna, to sannan sai mu zo mu tattauna da shi, dan ina so in yi amfani da dutse ɗaya ne in jefi tsuntsu biyu da shi. Yawa, haka nake so in yi. So saboda haka imani da lahira dama kaifiyarsa, al-imani bil yawmil akhir huwa at-tasdiq bi maji'ihi. Dama kai imani cewa alƙiyamar za ta zo, wa ma yakunu fihi, da abin da zai faru a cikin sa, kuma ma menene hikimar da zai sa alƙiyaman nan Allah sai ya sa sai ta zo. Da haka da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da sunna wanda ya ƙunsa. Na farko za ku ga imani da alƙiyama fa ya ƙunshi dama akwai kaifiyatu maji'il mala'ika. Dole kai imani da tun farko dama ya mala'iku suke zuwa wajen wanda za su karɓi ransa lokacin da karɓar ran. Domin ai alƙiyama ba zuwa kaɗai za ta yi ba, akwai muƙaddimatu na alƙiyama. Me yasa lokacin da Yahudu suka ce aljanna ta su ce su su kaɗai banda raguwan mutane, sai Allah ya ce musu fataman nawul mauta in kuntum sadiqin, inda gaske kuke ku yi gurin mutuwa. Dan me? Dan yanzu duk yadda kake da matsayi da gata a gurin Allah, ana zaune a masallacin nan, baka isa baka buɗe idan ka kai ka ganka aljanna. Hanyar kenan da za ku sadu zuwa ga Allah ka tafi aljanna sai ka mutu. Shi yasa Allah sai ya ce to fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. In dai da gaske ne aljanna ta ku ce ku kadai, to ga hanyar zuwa aljanna, a mutu tukunna a taho. Amma Allah ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, har abada ba za su yi burin mutuwa ba saboda abin da hannun take yi na laifi. To wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu wanda yake da alaka da lahirar dama akwai as-su'alu fil qabr, tambaya a cikin kabari ko jarrabawa a cikin kabari, da abin da ya zo a cikin siffansa da sakamakonsa, wanda daga nan ne ya tarattabu za ka fuskanci tun daga nan ina ne matsayinka. Shi yasa Sayyidina Usman yana da bawa, ya ce idan Sayyidina Usman ya zo ya tsaya a kan kabari baka, yakan yi kuka hatta ya bulla lihiyata, har sai ya jika gemunsa saboda kuka. Aka ce masa tuzkarul jannatu wan nar, akan ambaci aljanna da wuta amma baka yin kuka, amma idan ka zo ka kalli kabari sai kai ta kuka. Sai ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce innal qabara awwalu manzilin min manazilil akhirah, shine farkon masauki daga cikin masaukai na lahira. Ya ce fa inna jaminhu, in ka tsira daga nan to fa ma ba'adahu aisaru minhu, wa in lam yanji minhu to fa ma ba'adahu ashaddu minhu. Daga zaran kuma ka samu matsala daga nan, to bala'in kuma da zai biyo ba ya fi matsala. Sai ya ce annabi ya ce ma ra'aitu manzaran qattun, ban taɓa ganin wani abin kallo a duniya ba faci kabari ya fi shi tsoratarwa da firgitarwa. Duk ai muna zuwa muna kallo, kaga mafi kusancin mutane da kai, in aka dan bar wani guri shi zai ce ga nan gurin fa ya kamata a ƙarasa itace a nan wajen. Kuma na sha faɗa mutane wani abu, su je su auna su gani. Yanzu ala rama yadda kake ɗin nan, ka gane misali da ke baro, ka je ka ba masu haƙa kabari su auna daidai tsawonka, su haƙa kabarin. Idan ka shiga ka kwanta irin kwanciyar da ake samun mace, da ka ga kana gama kwanta ba za ka iya fitowa da kanka ba, sai in akwai wani da Allah kama mun fito. To kaga da ranka da lafiyar kan mutum ya shiga ya kasa fita, dan Allah ya kuma ran da shigar da kai aka yi, kaga sai a hankali. Sannan abu na uku, halil mayyit fi qabri, halin matacci a kabari da tsawon zamansa da alaƙar jikinsa da ruhinsa da abin da zai zo na ainihin wato ya zo nassoshi akan wannan na ni'ima wacce take tabbatacciya ko azaba, wanda wannan yana da alaƙa da shi. Sannan yana daga cikin dama Abin da yake gasgata imani da tashin alkiyama, akwai asharatus sa'a wa alamatuha al-kubra was sughra, ƙanana da manya. Wannan shi yasa malamai suka bibiye su, suka samu sun fi guda 150. Yana cikin abin da yanzu ake samu mautul fuja. Kana kusa da mutum kuna magana, ka ga wayar shi ta faɗi, ka taɓa shi, me ya faru? Ka ga ya gangara lahira. Mutuwa ba zato ba tsammani, mutuwa bagatatan yanzu haka ake. To yana ciki. Sannan akwai alba'asu, tashi, wanda shine rayar da matattu ta hanyar busa bayan busa ta farko. Da haka daga nan ne sai a mayar da jukkuna zuwa ga ainihin wato rayukansu. Kaburbura za su bubbuɗe, kowa ya tashi ya je gaban Allah ya tsaya don kowa ya fuskanci mai zai fuskanta. Sannan yana ciki akwai alhashiru, shine shi kuma tara mutanen bayan an tashi a zo gaban Allah a taru. Sannan akwai na bakwai, shine hisab, wanda yana da alaƙa da imani da alƙiyama, shine bujiro da mutane gaban Allah da tabbatarwa da masu imani wato abin da ya tabbata da kuma yin munaƙasha, shine hisabi. Sana abu na bakwai ko na takwas, akwai alkutub wa sahaiful a'mal, wato littattafai na aiki da yadda za a ba kowa. Shi yasa akwai abin da bai da amsa sai ya faru. Kaga yanzu gashi kowa ya shigo duniya cikin mu, kuma fita cikin ta dole. Amsar da babu sai in ya faru, yaushe za a fita? Ba mahalukin da zai baka amsa. Na biyu, za a mutu da imani ko ba za a mutu ba? Shi ma wannan ba shi da amsa sai ya faru. Idan an sa ka kabari, za a yi maka tambaya, za ka amsa ko ba za ka amsa ba? To shi ma wannan bai da amsa sai ya faru. Ko akwai wannan nan da ya dawo ya dan mana ƙarin bayani ne? Ba shi yasa ba wai shi yake cewa duk abin da kaga wala kiriyawa mutum a kabari ba mutu, a'a, mutuwa ce ta jami. Yanzu a ran ma ana zaune kana jan na haka kawai munkaran da naki da zo yana marrabu kamar da biyu ka ba dole ya jira sai ka mutu ba. Shi yasa ba wai shi ya ce to duk abin da kaga wala kiriyawa mutum a kabari, to mutuwa ce ta jami. In ka je ka tashi gaban Allah, in aka ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, to baka san wani sahu zaka tashi ba. Sannan za a ba da littafi, wasu a dama, wasu a hagu. Shi ma wannan bai da amsa sai ya faru, baka san ta ina za a baka ba. Sannan yana ciki akwai ainihin wato ma'auni da siffarsa da kuma sakamakonsa. Sannan akwai tafki da siffarsa. Sannan akwai siraɗi. Sannan akwai ceto da nau'i nau'insa. Sannan akwai aljanna da wuta da abin da ya zo na siffarsu. Gabaki ɗaya hikimar da yasa Allah ke ta faɗa wa mutane a alƙiyama cewa za ta zo, wallahi yana daga cikin hikimar. Allah ya faɗa cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, sai ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Wannan shine hikima. Ba yadda za a yi ku zo ku zauna majalisi, mutum ya yi sallah, ya yi azumi, ya kaza, wani kuma ya duk fitsarar da ya ga dama, sana'a ci babu inda za a haɗu Allah ya wa kowa sakamakon da ya dace da shi. Yanzu kai irin wannan zaluncin da ake a Najeriya nan, da babu alkiyama an cuci mutane. Don ka tuna akwai mutuwa, akwai kiyama, akwai tsayuwa gaban Allah, to shi ke ɗan rage maka damuwa a haɗa a can. To wannan shine hikiman cewa alkiyaman nan da Allah yake cewa za ta zo sai ta zo, saboda liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Saboda haka muna wa ƴan uwa barka da zuwa. Naga Imam Yusuf a Ubajana da raguwar ƴan uwa sun shigo. Akwai karatu ne dama da muke ƙarshen wata-wata, so ɗaya ne. Wannan karatun ba kowa muke gayyata. Eh, ko kuwa Malam Usman, baka ce komai ma. Mukan fara karatun 9 na safe ne, sai 9 na dare muke tashi. Eh, Malam Sani, ina nan masallacin? A ba nan ba ne. Eh, a wani guri ne. Sai wanda ya riƙe ka ce to shikenan. Malam Ali ya ce a ƙyale. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.